من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin, 14 ga watan Ramadan. Hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1440, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Mai. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2019. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Ahqaf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 502, a kuma ƙarshen aya ta 5, faɗan maɗaukakin sarki: wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wanda a yau bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 503 a kuma doron aya ta 6: wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Insha Allah. Allah rahama, muna lafiya, alhamdulillah, masha Allah, masha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Na'am. Na'am.
أم يقولون افتريه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحي إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Na'am, ‘yan uwa, karatun nan kamar ba na mun kwana ba fa, ko dai nan ne oho. Qul ma kuntu bid'an nan za mu tashi ko? Yawwa, yanzu na ji batu. Ai sai da aran ma karanta na ji lalle lalle kamar mun yi karatun nan jiya. Na'am. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, nan za mu tashi insha Allah. Kenan mun kwana aya ta 8, za mu tashi aya ta 9 kenan. Allah ta'ala ce: kul, ce ni da su, ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni fa ba ni ne farkon manzannin da Allah ya turo ba, kafin ni an turo manzanni da yawa.
Bilhassil ma kakkaf manzannin da Allah zai turo ya gama kammala su, ya aiko su, ni kadai na saura aka turo ni a ƙarshe. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, haka kuwa ban san abin da za a yi da ni ba ballantana ku, ma'ana ban san wane yanayi zan samu kaina ba ballantana ku a wannan gidan na duniya. Ban san yaushe ne Allah zai karɓi rayuwata ba, ban san wani lokaci zan ƙare ba, a kuma wani yanki ne ban sani ballantana ku. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba komai nake bi ba face abin da aka mani wahayinsa. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni din ban kasance face mai gargaɗi, kuma gargaɗin a fili nake yin sa ba wai a ɓoye ba. Na'am.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Qul, ce ne da su ya Rasulullah, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillah, idan an wayi gari littafin nan ya zo ne daga janibin Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah shi ya bani Qur'ani, wa kafartum bihi, ku kuwa kun wayi gari kun kafircewa shi alqur'anin, kuma gashi wa shahida shahidun, wani mai shaida yayi shaida min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'ila, ala mislihi, akan shi wannan alqur'anin, ya shaidi cewa tabbas daga wajen Allah yake. Fa amana, shi wancan shahidun din yayi imani da alqur'ani, wastakbartum, ku kuwa kun yi girman kai. Shin tunaninku girman kanku akwai amfani da zai muku ranar gobe kiyama? Babu. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, haƙiƙa Allah fa baya shiryatar da mutanen da suke azzalimi. Allah kai mana tsari da yin zalunci. Wa qala allazina kafaru, kafirai arna mutanen Makka, banda na Katsina ko Najeriya, kafiran Makka suka ce a'a, Qur'ani nan fa ƙarya ne, ba wani alkhairi a ciki, mun fi annabin wayewa, mun fi shi sanin duniya. Law kana khairan, da akwai alkhairi ciki, ma sabaquna ilaihi, waɗannan da kuke gani sun je wajen Qur'anin da ba su riga mu ba, ai sai da muka leka muka ga cewa ba wata mafita, shi yasa muka koma gefe. Allah ya ce wa idh lam yahtadu bihi, idan dama ɗabi'ar kenan, idan mutum bai da damar samun abu sai ya ce baya so. Makaho da aka ce masa ga ido, ya ce me? Ya ce a ido da wari, a kai kasuwa baya so, ya san baya zai iya samu ne ai. Wa idh lam yahtadu bihi, idan ba su samu damar shiriya da alqur'ani ba, idan Allah bai wafakar da su kan gane alqur'ani ba, fa sayaqulun, zaka ji suna cewa hadha ifkun qadim, ai wannan wani kiran ƙarya ne wanda ke da dadde, an daɗe ana ga mana irin wannan labarin, kawai duk an zan kurege ne, mu ba mu yadda ba. Allah ya ce a'a, shi fa Qur'ani lamarinsa ba yau ba ne, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Kafin zuwan Qur'ani akwai me?
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Na'am.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشر للمحسنين.
Kuma
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am. Wa min qablihi, Allah ce gabanin zuwan alqur'ani, kitabu Musa, akwai littafin Musa a Taura kenan, imaman, shine wanda yayi gaba kafin zuwan Qur'ani, a Taura ta fara zuwa. Wa rahmatan, at-Taura rahma ce ga duk wanda ya da'a gare ta. Wa hadha kitabun, wannan ko da ke gaban ku wani littafi ne na musamman, mai daraja ta musamman, mai matsayi na musamman. Musaddiqun, kuma ya zo yana mai gaskata dukkanin abin da ya gabace shi, Lisanan arabiyya, alqur'ani ya zo ne da yaren larabci, ba lisanin hausawiyya ba, a'a, lisanin arabiyya, ya zo da yaren larabci. Liyunzira, dan shi littafin ya gargadar da, litunzira, dan kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka gargadar da alladhina zalamu, waɗanda suka hada Allah da wani wajen bauta. Wa bushra, kuma dan Qur'ani ya kasance bushara ko faranta rai lil muhsinina, ga masu kyautata ayyukansu. Allah ka samu ne. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu abun bautar mu ɗaya ne, shine Allah. Bayan sun yi wannan maganar su mastaqamu, sannan suka yi tsaye kan tsare dokar. Ba ka ce ka yarda da Allah ma ba ka ɗabbaka dokar, imanin fa bai cika ba. Idan an yi imani ana buƙatar istiqama. Ita istiqama nan ita ce babban aiki fa. Ka tsarewa Allah dokokin da Allah ya shimfiɗa maka kakkaf, shine ka samu istiqama. Amma idan ka ce ka yi imani baka istiqama ba, to akwai sauran aiki. Idan ire-iren waɗannan da suka yi imani kuma suka tsayu irin yadda Allah ke buƙata su tsayu, fala khawfun alaihim, Allah ce ba su tare da tsoro ran da za su bar duniya, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Allah ka raba mu da bakin ciki. Ulaika ashabul janna, Allah ce ire-iren waɗannan fa su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, idan sun shiga za su dawwama a ciki. Allah dawwamar da mu. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin su ne aka ba su, ba wai falala bace ko kyauta. A aikin aka kalla, aikin ya dace da sakamakon aka masu. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Dan uwa, idan kana so a kyautata ma, kai ma ka kyautata. Duk yadda ka yi wa wani, wallahi kai ma sai Allah ya kawo wani ya maka. Idan kana neman aljanna, to kyautata aikinka. In ko kai kwance da kaya, to za ka ga kwanciya. Allah ta'ala ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Ɗan uwa, mu kalli ayoyin nan, kar mu rintsa idan mu, mu kawar da tunaninmu da hankulanmu daga abin da Allah ke faɗa mana. Kar mu zama makanta. A'a, mu girmama Allah, mu fa ganin girman Allah fiye da kowa. Duk lokacin da Allah ya yi maganar aljanna da kuma 'yan aljanna, yakan ce ya saka masu da aikin da suka yi ne. Amma me ya ja ka kai ɗan adam kace ba a shiga aljanna da aiki? Wane ne ya ruɗe ka, kuma me ya tafiyar da tunaninka? Ya kamata mu natsu mu gane inda muka sa gaba. Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu. Wa wasaina al-insan.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Na'am. Na'am. Na'am.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mun wa dan adam umarni game da walidaihi, uwa da uba, ihsanan, ya kyautata masu, kar ya manta. Hamalatuhu ummuhu karhan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi akan tilas. Wa wada'atuhu karha, haka da ta tashi haife sama ta haife shi ba dan tana so ba. Kawai Allah ya kadar zai fito ne, ta haƙura ya fito ɗin ba dan tana jin daɗi ba. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, mahaifiyarsa ta ɗauke shi cikin tilas, cikin tsanani, cikin wuya, kuma ta tashi haihuwan ma ba cikin sauƙi ta zo ba, sai da aka jikkata. Wa hamluhu, ɗaukar cikin ɗan adam, wa fisaluhu, har zuwa yayansa, 30 shahara, Wata 30 ne dindi. Idan ka kalli wannan sai ka ga abin da Allah subhanahu wataala ke magana shine an yi magana biyu ne haɗa waje guda: mafi ƙarancin adadin ɗaukar ciki da kuma mafi yawa na wajen adadin shayarwa, su ne aka haɗe waje guda. Ɗaukar cikin ɗan adam zuwa yaye shi sai aka ce mene? Wata 30. A cikin wata 30 ɗin nan idan ka cire adadin mudda ta arrada'a, mana lokacin shayarwa wanda yake cikakke cif da cif, idan har za a cika mudda ta shayarwa cike cif, yaya aka ce? Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, shekaru 2 dindi. Shekara 2 tana da wata nawa kenan? Tana da wata 24. Kaga kenan sai ka ɗauki batun shayarwa, an kalli martaba ta ƙarshe, ƙarshen iya muddar da za a iya shayarwa sai aka sanya a cikin ayar. Ƙarshen iya adadin mudda ta ciki, ma'ana daga farko inda yake farawa, shine adadin abin da ya saura. In ka cire wata 24 cikin wata 30, sura nawa? Sura wata 6. Kaga wannan shine mafi ƙaranci na ɗaukar ciki. Idan aka ɗaura aure bayan wata 6 sai matar ta haihu, to idan zaka je bayan duniya ka kai ƙara, wannan ɗan naka ne, bai da ka iya, naka ne. Abin da za a kalla kenan. Mun fahimci abin? To amma mu kula, mu fahimci wasu abubuwa, mu gane wasu abubuwa, don me? Don mu samu mu tsira, mu zauna lafiya. Kar ka zo a haifa maka ɗa yana da wata 9 a ciki an haife shi, ka ce to ai kai abin da Allah ya ce sai an cika shayarwa matsayin wata nawa, shekara nawa? Shekara 2. Ka ce sai an yi shekara 2 dindi sannan a yaye shi, saboda haka aya ta ce. A baka fahimci ayar ba. Idan ka fahimci ayar ba za ka ce sai an shayar da shi shekara 2 dindi ba. Saboda me? Idan ka ce waccan ayar ta ce maka shekara 2 dindi za ka shayar, to kuma nan ta gaya maka shayar wanda ɗaukan cikin wata nawa? Wata 30. Idan an ɗauki cikin yaro matsayin wata 9, sai kuma aka shayar da shi shekara 2 dindi, ma'ana wata 20 da nawa? 24. In kaɗa da wancan wata 9, nawa ya baka? Eh, wata 33. To ina ka samo 33 da ka ƙara? Mun fahimci abin? Ina ka samo su? Ta ina ka samo? Wace ka shaye da shi a ɗauki cikinsa kuma a zo shayar kuma a kai wata 33, wata 30 aka ce a yi. Kaga kenan kana buƙatuwa zuwa ga lissafi. Idan har kana so ka kai ƙa'ida ɗin, to sai ka auna ka lissafa cikin watan sanawa, adadin watannin da ya yi, adadin watannin da za a ɗauka wajen shayarwa. Idan ciki an haife shi da wata 6, za a shayar da yaro wata nawa kenan? Wata 24. Idan an haifi ciki da wata nawa? Wata 7, za a shayar da yaro wata nawa kenan? Wata 23. Idan an haifi yaro da wata 9, za a yaye yaro kenan da shekara wata nawa? Wata 21. Idan ko sai da ya kai malam Shekarau sannan aka haife shi, wata 12 kenan. To kaga kenan za a yi adadin wata nawa sannan a yaye shi? Wata 18 za a yi. Kaga kenan aiki ya ganka, sai ka riƙa lissafawa. Mun fahimci abin? Kuma kai kanka da ka kalli abin za ka ga haka yake. Yaron da aka haifa da wata 6 yana buƙatuwa zuwa ga lokaci mai tsawo don a shayar da shi. Idan ka ce an haife shi da wata 7, kuma za ka yaye shi da wata shekara 1 da wata nawa? Wata 9. Zai yiwu? Za ka ga abin an ƙware shi, akwai damuwa a ciki. Mu kula da kyau, mu kuma auna da kyau. Idan kuma aka ce an haifi yaro yana da shekara guda, aka ce sai ya kai wata 24 ana shayar da shi, za a ga zama zabgege, ya zama sarmayi. Eh, he ya fito ƙogiya, ya yi wasa, ya yi wasa, idan ƙara da gudu ya je ya kama nonon uwa ya jawo daga riga. Eh, ina ji ana haka yi. Sai mu kula, mu sa ido. Shi alƙur'ani na masu hankali ne, na masu lura ne da basira. Kuma mai gane alƙur'ani da ƙoƙarin aikin da alƙur'ani shine wanda ke bin sa sau da ƙafa, wanda yake ƙoƙarin bin sa daga farko har zuwa ƙarshe. Amma wanda ya riƙe wani ɓangare kawai kullum ne yake karantawa, to ba iya gane hukuncin komai.
In ma ka tambaye shi a cikin Qur'ani zai ce maka babu, ina zai ce maka ina jin ba hukuncin nan fa a Qur'ani. Me yasa mutum zai zo ya ce maka ina aya alwala a Qur'ani? Saboda bai bin Qur'ani ai. Shi tunaninsa babu. Tunaninsa wallahi shi tunanin shi babu. Shi yasa zai ce maka in ka ce sai Qur'ani ina ayar alwala. In kuma ka kawo mashi ya ce eh to na ji. Ai ciki ba shaƙa da kuma hayacewa. Allah ka dafa mana. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Daukar cikin ɗan adam da yaye shi wata 30 ne. Hatta idza balagha ashuddahu, dan adam na nan har lokacin da ya kai matuƙar ƙarfinsa, wa balagha 40 sana, ya isa gidan shekara 40 ya rufa kenan. A wannan lokacin qal sai ya ce rabb, ya Ubangiji na Allah, auzi'ni, Allah cusa min, Allah kallafa min, Allah tilasta min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, in kasance ba ni da aiki sai godewa ni'imar ka wacce ka ni'imta ta a kaina, wa ala walidai, da kuma ni'imar da ka ni'imta ta akan iyayena, wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka kallafa mini, ka cusa min yadda zan aikata aiki kyakkyawa amma wanda kuma za ka yarda da shi. Allah ka yarda ayyukanmu. Wa aslih li fi dhurriyyati, ya ce Allah ka gyara min ƴaƴana su zama nagari. Inni tubtu ilaika, lalle ni fa na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, lalle ni ina daga cikin musulmai. Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin musulmai. Abin da ake buƙata ka zama musulmi, kar ka zama dan ƙungiya. Abin da ake buƙata ka zama musulmi, kar ka zama mai bin ra'ayin mazhaba. A'a, in ka ce za ka yi mazhabanci to akwai damuwa tare da kai. Mazahib ɗin ga sunan barkatai. Idan kana maganar mazahib al-islamiyya, akwai al-mazahib sunniya, mazhabobin sunna. Su mazhabobin akwai fitattu guda huɗu a ciki. Akwai malikiya, akwai shafi'iyya, akwai Hanafiya, akwai kuma me? Hanbaliya. Kaga guda nawa kenan? Guda huɗu. Sannan idan ka zo akwai mazhaba da ake cewa ibadiyya, ita ma zaman kanta ce, mazhaba ce mai zaman kanta. Sannan idan ka ɗauki mazahibu shi'a, in ka ɗauki shi'a ita ma tana da mazahib a cikinta. A cikin shi'a akwai mazhaba wacce take ja'fariyya, akwai al-mazhaba az-zaidiyya, akwai al-mazhaba ismailiyya, ma ba ni ba. Yawa, mun fahimci abin ai. Akwai mazhaba ismailiyya, akwai ja'fariyya, akwai Zaidiyya. Guda nawa kenan? Guda uku su ma waɗanda suka yi fice. Za ka sha mamaki kaga tsakanin shi'ar ma an sha bamban, ta wannan daban, ta wannan daban. Ana samu ko ba a samu? To amma menene zai haɗa kanmu waje guda? Musulunci, musulunci. Al-islamu al-islam, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Rarrabu wannan fa babu kyau. Yadda Allah ya ce ka yi sallah, haka Allah ya ce ka yi riƙo da hanyar Allah ɗaya. Yadda Allah ya ce kar ka yi zina, haka ya ce kar ka rarraba. Idan kiyama ta yi, gashi sallarka ta yi kyau, azuminka ya yi kyau, zakarka ta yi kyau, hajin ya yi kyau, to amma kuma ka yi ƙungiya Allah ya ce kar ka yi, me za ka ce ma Allah? Mun kula da abin? In uwa, musulunci shi Allah ya sani. Babu wani abu baicin musulunci, babu wani abu bayan musulunci. Me sunan mu? Musulmi. Millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Wannan shine abin da Allah ya sani kenan, musulunci. Babu wani abu bayan musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani addini da ba musulunci ba, ranar gobe kiyama yana daga cikin masu asara. Wani addini ne Allah ke karɓa? Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Lalle addini karɓaɓɓe wanda Allah ke karɓa yayi sakamako kyakkyawa akai shine musulunci. Wani addini ne Allah yawa al'umma baki ɗaya umarnin su bi sau da kafa? Shine musulunci. Wa menene? Wala tamu ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi salmi kafa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka imani, ku shiga cikin musulunci baki ɗaya. Kar ku yadda ku yi ban kwana da ƙasar nan ko rayuwa face kuna musulmai.
Ba ka da wani tsarin da Allah ya tsara maka baicin musulunci, ba ka da wani tafarkin da za ka bi ka tsira in bayan musulunci. Duk wani abu da ka kirkiro bayan musulunci sunansa labari, illa iyaka. Inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Lalle ni din fa na tuba zuwa gare ka, kuma lalle ni ina daga cikin musulmi. Allah tabbatar da mu a cikin musulmai. Idan ka kalli wannan ayar, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni, qala rabbi awzi'ni din tana da yar uwa, tana can cikin suratul naml, wadda Annabi Suleiman ya magana lokacin da ya ji maganar tururuwa, fatabassama dahikan min qawliha faqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Annabi Suleiman can yayi wannan addu'a, shi yayi wacce addu'ar a can lokacin da ya ji maganar tururuwa, sai murmushi yana mai dariya, ya ce ya Ubangiji na ji daɗin ni'ima da kama Allah, na gode. Allah ƙara min, Allah cusa min, Allah kallafa min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, in godewa ni'imar ka wacce ka ni'imta ta a gare ni. Imana ni'imar da kamani ni kaina, wa ala walidai, da ni'imar da kawa iyayena, wa an a'mala salihan, Allah ka kallafa min yadda zan aikata aiki kyakkyawa, tardahu, wanda zaka yi da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, a'a, wa adkhilni bi rahmatika, ya ce ka shiga da ni da rahamar ka fi ibadika salihin, a cikin bayinka na gari musulmi kenan. Kaga can an gaya maka ƙararra waye yayi addu'ar, nan kuwa sai aka ɓoye maganar. Duk mutumin kirki ya kamata ya dinga nanata wannan addu'ar. Dan uwa, ka dinga nanatawa, ka dinga maimaitawa, waccan din da wannan duka ka hada. Allah ta'ala ka mana haka. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, ire-iren waɗannan su ne waɗanda muke karɓa masu mafi kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, muna kauda kai mu yi afuwa game da miyagun da suke yi, fi ashabil janna, Allah ce suna cikin aljanna, aljanna, Allah shigar da mu. Ulaika alladhina yutaqabbalu anhum ahsanu ma amilu, haka arama ya karanta. Ire-iren waɗannan su ne yutaqabbalu, waɗanda ake karɓar anhum ta ɓangaren su ahsanu, sai ka ce ahsanu saboda me ya kasance mabani lil majhul. In kuma ka ce na taqabbalu ya kasance ahsana, shine maf'ulin din. Yutaqabbalu anhum, ake karɓa masu ahsana ma amilu, mafi kyawun aikin da suka yi, kyakkyawan a karɓa. Wa yutajawazu an sayyi'atihim, munanan fahi a kawar da ka, Allah ka mana haka. Fi ashabil janna, suna daga cikin aljanna, Allah shigar da mu. Wa da sirqil ladhi kanu yu'adun, wannan fa alƙawari ne na gaskiya wanda mutanen kirki suka kasance ana masu alƙawari. Allah ka cika mana wannan alƙawari. Na'am.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق ويقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Na'am.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Kuma
ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Na'am. Baya ganin
ويوم يعرض الذين كفروا على النير أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Na'am, na'am.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق.
Na'am.
وبما كنتم تفسقون.
Allah ba da lada. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, shi kuwa wannan wanda ya buɗe baki ya ce da mahaifansa guda biyu tur da ku.
Kaga ɗan arziki kenan ko? Ɗan banza kenan. Shi Allah wadaranku. Ya salam. Allah, masu wannan munanan hali, Allah gyara halayensu. Abin da ciwo, ɗa ya buɗe baki ya gaya wa mahaifansa magana, abin akwai ciwo. Idan kana so ka gane ciwon, ka kwatanta bisa ƙaddara ce ɗanka ne zai maka haka, za ka so? Ba za ka so ba, ba za ka so ba. Ya Allah, ka gyara halayen waɗanda ke yi. Allah, ka gyara halayen waɗanda ke yi. Cin zarafin iyaye mummunan aiki ne, aiki ne na asha, aiki ne wanda bai da tamka. Allah ka mana tsari da yin hakan. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, shi kuwa wannan wanda ya ce da mahaifansa guda biyu, ya ce kai can ku tur da ku, ata'idani ni, yanzu ku din kwa dinga min alƙawarin cewa an ukhraja, wai in bayan na mutu za a fitar da ni. Wannan fa labarin naku fa na daɗe ina jin sa. Wa qad khalatil qurunu min qabli, al'ummomi mabambanta sun gabata kafin ni na zo. Wa huma, su kuwa uwa da uban, mahaifin da mahaifiyar, yastaghithani laha, masu imani ne, suna neman istighatha, suna neman agaji, suna neman ɗoki, suna neman gudunmuwa, suna neman tallafi. Yastaghithani su biyun kenan. Wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhul, da yawa kenan. Istaghatha, ya nemi taimako, yastaghisu yana neman taimako, yastaghithani su biyu suna neman taimako. Ai mun gane, Allah sa mun gane din. Wa huma yastaghithani Allah, alhali su biyun suna neman agaji da gudunmuwa a wajen Allah, cewa Allah ya shirye da ɗansu. Suna cewa wailaka, kai canka ya kai wannan yaro, amin, kai imani. Ba ta sallah bace fa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ba ita bace wannan, daban wacan daban. A'a, wailaka amin, kai canka ya kai wannan yaro, kai imani, amin, yi imani, aminu, ku yi imani, aminu, ku yi imani, amin, kai imani. Mun fahimci abin ai. Kai imani shine zaman ka lafiya. Inna wa'adallahi haqqo, ka sani lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, shi wannan dan banzan sai ya ce ma haza, haba baba da umma, wannan hayaniyar taku ba komai ba ne illa asadirul awwalina, labari ne irin na da can, an daɗe ana irin wanga batu bai taba tabbata ba, sai haka wannan labari ne. He malaman suka ce wannan ayar ta sauka kan Abdurrahman bin Abubakar, Abdurrahman dan Abubakar radiyallahu anhu. Kuma kaji fa, ta sauka kan Abdurrahman bin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ta sauka kan Abdurrahman dan Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Wai kansa kaji abin fa kan shi. Ya Aisha ta ce a ƙarya ne, wallahi su matallahi ba kan Abdurrahman ya sauka ba. Ka san abin da ya sa haka? Saboda shi Abdurrahman din dan uwanta ne yayi, dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Yaushe za ta yi dace shi ne? Ya kace ai shi ne lokacin bai riga ya yi imani ba, Abubakar Siddiqu da mahaifiyar shi Abdurrahman din sun yi imani, suke ce da shi ya zo imani, ya ce a'a, shi fa ba zai yi ba. Ya kace a lokacin bai imani ba. Aisha ta ce ƙarya ne, ba haka ba ne, ba kansa ba ne. Eh, mun fahimci abin ai. Sannan ba ma Aisha ba, wasu ma suka ce haka ba haka ba ne, mu ma ce muka ba haka ba ne. Saboda me? Saboda kallon idan dai har shi din ne, to ka kalli ƙarshen abin da ya zo cikin bayanin bai imani ba. Me aka ce maka? Ula'ika allazina haqqa alaihimul qawl. Ire-iren waɗancan su ne wannan kalmar azaba ta tabbata akan su, shi ma ta tabbata akan sa. Sai mu gane karatun. Fi umamin, suna cikin al'ummomin da qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, riga sun shuɗe tun da can daga cikin aljanu da mutane. Innahum kanu khasirin, lalle su ɗin fa sun kasance masu asara. Duk wanda ya rena iyayensa sunansa asararre. Ba ka da wanda ya fi uba, ba ka da wanda ya fi uwa. A duniya za ka iya canza komai, amma su ba su canzo, ba su canzo. Ba ka da inda za ka je ka canza su.
Saboda duk yadda kake son abu dan uwa, inda iyayenka za su ce ba sa so, ce kai ma ka hakura. In dai ba addini ba ne. In ba addini ba ne. Rayuwar duniya duk yadda kake son abu, kake gani abu ya burge ka, kana gani idan ba shi ba rayuwarka, da sun ce ba sa so to kawai ka hakura. Eh, ai ni kwanaki wani kira ni wai da Allah ya za a yi, nace ya za a yi, wai wani aure ne yake nema ma iyayensa ba sa so. Nace to kai me kake so in ce ma? Ni ma ka ce ina ne in ce ma ka je ka yi? Iyayen naka ba sa so shine in ce kuma ka je ka yi? Nace ka lallaba su a hankali, idan Allah ya sa sun sassauto sun yadda ka yi, idan ba su sassauto ba, ba su yadda ba, ka haƙura da ita ko ƴar gwal ce, Allah zai baka wacce ta fita. Ita za ka iya canza ta, amma su ba ka iya canza su. Yau za su iya ɗaga maka nono, ita wani nono za ta ɗaga ma? Ai ba ta ma da shi yayi alaji. Yau za su iya tsine maka, ita tana iya tsine ma. Mu kula da kyau ƴan uwa, mu riƙe iyayenmu, mu riƙe martaba su, mu kare masu haƙƙinsu. Wallahi iyaye sun fi ƙarfin wulaƙanci, iyaye sun fi ƙarfin cin mutunci. Duk wanda ya wulaƙanta iyayensa ya wulaƙanta kowaye. Duk wanda kaga yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, bincika shi, tambaye shi, dan Allah kana da iyaye da rayuwa? Idan ya ce i, ce dan Allah je ka ba su haƙuri. Ce mace je ka ba su haƙuri, ka nemi afuwa da yafiya, ka ce su yafe maka abin da ya faru. In sun yafe ma, insha Allah komai da komai zai tafi normal. In ko ya ce sun riga sun wuce, ka ce to Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Sai mai ta istighfari, yayi ta istighfari. Wallahi galibi wasu suna barar da komai da komai ta ɓangaren iyaye ne. Ina gama ba za ka ci mutuncin iyayenka Allah ya baka ka gama lafiya ba. In sun maka saura dan uwa, tarere su a hankali, bi su sannu a hankali. Duk in sun shiga damuwa, ka yi ƙoƙarin yaye masu damuwarsu bakin iya iyawa, yadda kai ma suke raba ka da damuwa lokacin da kake da ita kana ɗan ƙarami. Idan an lallashe ka kayi shiru, sai kuma a maka wasa dan ka yi me? Ka yi dariya. To su ma an ka zo ka iske tsoho ko tsohuwa tana kuka ko yana kuka, lallasa shi ya yi shiru ko lallasa ta ta yi shiru. Idan ta yi shiru ta bar kukan, ɗan yi ma abin da za ka ba ta dariya, ka ɗan samu ta ɗan dara, shine ka ɗan kamanta ko ka kwatanta abin da za ka iya wani abu. Kar ka manta duk yadda kake da ka abin nan kai ɗan matsa za ka koma gefe. Ita ka lokacin da take renanka ga ka gata, idan ma rintsi ya rintsi dole ka ta ɗora ka kan ruwan cikinta, a nan za ka yi bacci. Amma waɗanda za ka ci mutuncinsu, kana ina ka hana su bacci, sai dai a riƙa shiftin shiftin, wannan ya rirriga, wannan na ɗan bacci na awa guda, in ya rintsa ya ce to ɗan tashi bismillah kai ma riƙe. In ya karɓa ya riƙe ci gaba da rirriga, ita kuma ta ɗan rintsa, in ta awa guda ya ce to ɗan tashi mai ɗan rintsa. Nawa aka irin wannan kafin ka kai yadda ka kai? Kai ɗan adam, anya ɗan adam na da hankali, anya ɗan adam na da kula. Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Ƴan uwa mu riƙe iyayenmu da mutunci, ƴan uwa mu riƙe iyayenmu da daraja, ƴan uwa mu mutunta iyayenmu, Allah zai mutunta mu, mu karrama su, Allah zai karamta mu. Wannan shine ƙa'ida, Allah zai karrama mu. Wallahi dukkanin wanda ka gani a wannan hanyar yana cin zarafin iyayensa, ba karantarwa mu yake bi ba. Ko ya shekara 1000 yana cewa dan makarantar nan ne, ƙarya yake. Mu ba a ce mu ci mutuncin iyaye ba, ce aka mu mutunta su, mu darata su. Abin da aka ce kenan, ƴan uwa mu riƙe iyayenmu da kyau. Kai ba wai ƴan ba iyaye ba, ƴan uwa ma ce aka ka kyautata masu. Ya kasance matsalar su da kai wata matsala ce ta daban, wacce ita kuma abu ne wanda ya shafi zuciya, aqida kenan. Abinda ka kudurce a zuciyarka ya kasance ita ce matsala. Wani kam yana da kirki dan kirki, matsalarsa ɗaya ce, shine wannan abun. To shi wannan abun idan aka ce wani matsalar ka ɗaya ce, sai ka ce ita ce me a ce wannan abun, sai ka ce to kai ma matsalar ka ɗaya ce. Zai ce maka me? Ya ce maka kin, ka ce kin wannan abun. Inda za ka so shi to da ba za ka ga matsala ta ba. Da za ka so wannan abun da kai kake ganin ita ce matsala ta, da za ka so sa da mun zama ɗaya da kai. Kar ka manta ina da waɗanda ba dangin iya babu na baba, amma suna suna kamar yadda suke son kansu. Me yasa suke suna? Saboda suna son wannan abun. Ba su da matsala da wannan abun. Kai kuma wannan abun shine matsalar ka. Shi yasa kake ganin baki na. Ƴan uwa mu mutunta iyayenmu, ƴan uwa mu karrama iyayenmu.
Ƴan uwa, mu darata iyayenmu, ƴan uwa, mu girmama iyayenmu, mu masu duk abin da suke buƙata wanda Allah ya hore mana, wanda muke da dama. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin haka. Allah ta'ala ya ce wali kullin darajatun mimma amilu. Kowane mutum ɗaya da aka lissafo maka daga waɗancan mutanen kirkin da kuma mutanen banzan, kowa na da gwargwadon aikin da ya yi. Illa iyaka bambancin shine ita darajar aljanna sama take yi, wanda ya fi ka ɗaukaka shine can ƙoli da kai. Ita kuwa wuta darajar ta ƙasa take yi, wanda ya fi kowa iskanci shine can ƙasan ƙasa. Ya shine can ƙasan ƙasa. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Munafiqai na can ƙasan ƙasa, matsiyata. Kuma idan ma Allah bai kai munafikai can ƙasa ba, ai sai a hankali yayi, saboda iskancin da suke yayi yawa fa. Sun yaudari Allah, sun yaudari masu imani, sun cutar da Allah, sun cutar da manzon Allah, sun cutar da masu imani. Ta yaya ne ba za a rubanya masa azaba ba, matsiyata? Waliyu wafiyahum a'malahum, walinu wafiyahum a'malahum, dan mu cika masu ayyukansu, dan Allah subhanahu wataala ya cika masu ayyukansu. Wa hum la yuzlamun, bai ba za a zalunce su daidai da ƙwayar zarra ba. Wa yauma, Allah ce tunatar da su wurin da yu'radu alladhina kafaru, za a gitto, za a bujiro da waɗanda suka kafirta, alan nar, akan wuta, kamar yadda ake wasu Fir'auna yau an masu yammacin nan da sahu ma an masu goma za a ƙara. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ana kawo 'yan wuta a jikin wuta, ana gasa su, suna ƙonuwa da ita. Sai a ce ah, in suka ce Allah mun fa yi aiki can fa, ya kamata a ba mu ɗan kasan da aka ce za a ba mu. Allah ce a'a, azhabtum tayyibatikum, kun tafiyar da dukkanin daɗaɗan ababanku, fi hayatikum duniya, a can rayuwarku ta duniya. Daɗin da za ku sha a nan kun riga kun shanye can. An yi cin dare ɗaya kumburin ciki aliji, ka ci ka cinye kuma cikin ya kumbura fam, ka tashi da ka sha kanwa ko wani abu kuma ka je kai ta gudawa, kaga ina amfanin cin da kai ka cinye. Amma da sanu a hankali ka ɗan riƙa gurgura, he ma tasiri, he quality. Amma ya zo yau ka cinye yau, kaga akwai damuwa. Allah ka raba mu da damuwa. Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da dukkanin daɗaɗan ababan da muka azurta ku da shi a rayuwarku ta duniya. Wastamta'tum biha, kuma kun ji daɗi da ita. Imana fastamta'u bi khalaqihim kama istamta'a alladhina min qablihim bi khalaqihim, fastamta'u bi khalaqihim, fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kallazi khadu. Kun ji daɗi da ɗan rabon da muka ba ku ɗan cikin cokali, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka ji daɗi da ɗan cikin cokalin abin da muka ba su, kuka yi kutse irin yadda su ma suka yi. Su kar ku manta, su waɗancan shekara 1000 suke yi, suka yi iskanci, suka saɓa wa Allah. Ku kuwa shekara 300 kuke yi, kuma kuka biye masu. Mun fahimci abin? Su shekara 1000 suke yi, amma sun wa Allah butulci. Ku kuwa da ke shekara 300, kuma kuka zo kuka irin aikin da suke yi, za ku sha? Mutum da motarsa wacce ta kai aƙalla miliyan 40, kai kuma da motar ka ta 600,000, he ka zo ka ce da ya famfara da gudu haka kama za ka famfara da gudu. Yaya wa za a tsinta a kan hanya? Mun kula kenan, mun biye ma waɗancan waɗanda sun samu dama. Wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, mun ba su damar da ku ba mu ba ku damar ba, mun ba su time da ku ba mu ba ku ba, mun ba su lokacin da ba mu ba ku wannan lokacin ba. Annabi Nuhu shekara 1000 babu 50 wa'azi kawai yake yi. Kai kuwa ba kowa ba ne yau ke shekara 50 yana wa'azi, sai ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ke samun shekara a 50 suna wa'azi. Mu kula da kyau. Allah ce fal yawma, a yau mai suna yau, tujzauna azabal hun, za a saka muku da azaba ta wulakanci ba haka kawai ba, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqq, saboda girman kan da kuka kasance kuna yi a doron ƙasa ba tare da kun cancanci ku yi hakan ba, wa bima kuntum tafsukun, kuma saboda fasikancin da kuka kasance kuna yi ne Allah ke maku hakan. Na'am.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Allah ba da lada. Wadhkur akha adin, wadhkur akha adi, ka labarta masu labarin dan uwan adawa. Wa ila adin akhahum huda, ma'ana ka labarta masu labarin annabi Hudu kenan ake so a ce maka. He aka saka ya suna aka ce dan uwan adawa, kai ka san waye dan uwan adawa? Iz anzara qaumahu, lokacin da ya gargadar da mutanansa bil Ahqaf a mazaunansu. Wa qad khalatin nuzur, alhali kafin zuwansa garken masu gargaɗi sun gabata min baini yadahi gabaninsa, wa min khalfihi bayan ya wuce ma manzannin da suka zo Allah kadai ya san adadin su. Kowane manzo ya zo abin da yake cewa shine Allah ta'budu illa Allah, kar ku bautawa kowa sai Allah. Annabi Hud ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle fa ina ji maku tsoron haduwarku da azabar wunin nan wanda yake mai girma. Ku ji tsoron sabawa Allah, dan idan Allah ya tashi kama ku abin ba zai muku kyau ba. Qalu, sai suka ce a'a Yahudu ma ji ita na bi bayyana. Wata da haka ta faɗa, Yahudu ba wani bayanin da ka zo mana, ka ƙi bayani ma mu gane inda ka dosa. Ya kamata ka yi bayani mu gane ina ka dosa. Qalu aji'tana lita'fikana an alihatina, suka ce ya kai Hud, yanzu dama duk da muke ganin ka kamar salihi salihi, ashe kwanto ne, ashe renin hankali kake so ka zo mana da shi, muna ma kallon mutumin kirki, yanzu kai ka zo mana ne don ka karkatar da mu an alihatina, game da bautar da muke wa allolinmu, kawai mu barbato allolinmu mu zo bauta wa Allah ka kadai. Fa'atina bima ta'iduna, idan ka isa ka zo mana da abin da kake mana alƙawarin zuwan sana azaba. In kunta minas sadiqin, idan kana daga cikin masu gaskiya cikin da'awarka cewa Allah ne ya aiko ka, to ka zo da abun. In ka isa kaman tuf mutu, kai ka san da ina iya yi ma tuf ka mutu, na rantse Allah da tun je ka mutu ai. Ha, to zan bari ka kawo yau ne? Shi Allah shi ke daga maka kila ka tuba, ni ban san gaibu ba ai. Wallahi su mutallahi tun jiya ko shekaran jiya zan ma tuf din ka tafi. Domin zan tsaya jira? Na rantse Allah, kai Allah ya hikima da ya riƙe abin a hannun shi. Amma da ya saki mutuwa kan bayi, haba malam, da tuni wasu sun tafiyar da wasu. Ko da ke da a hannun bayin suke mu da tuni wasu sun tafiyar da mu ai. Wannan gaskiya ne, Allah ina ke ga maka wannan. Da hannun mutane take mu da mu kawo yau ba, da tuni wasu sun tafiyar da mu ai. Ai kafin mu zo akwai waɗanda suka gabace mu, ba wai kuma daɗin su ake ji ba. Idan da an tafiyar da su kafin su samar da mu, to me zai faru? Kaga ba za a samar da mu ba kenan yi. Da maganin damar Allah sai ya riƙe abin a hannunsa. Qala annabi Hud ya ce innamal ilmu inda Allah, ilimin sanin yaushe ne abin zai faru a wajen Allah yake. Wa uballighukum ma ursiltu bih, ni dai kawai aikina shine ina isar maku da abin da aka aiko ni da shi ne. Batun azaba ba a hannuna take ba, ba na iya kashe wanda nake so, ballantana in rayar da wanda nake so. Kisa ko rayuwa a hannun Allah take. Kai ma da kake ganin wai ka kashe wani, wallahi bisa kudura ce ta Allah, ganin damar Allah ne. Ai malam mai gobe da nisa, ai malam wane ba a ja da shi, an ja mutuwa ake yi. Wai dan Allah ina malaman nan masu kashe mutane haka, idan suna kashe wani, me hana su kashe waɗannan kidnappers ɗin nan? Ya kamata su masu wata kukul duka su tafi. Da aka tashi boko haramiya, Ta ina aka faro ta? Maiduguri, inda ake tanadi a yi bukin na Yasin. To amma na rasa malaman ya aka Yasin ɗin sun tara suka ƙi jefa mai Boko Haram ɗin nan. Sai a haɗa kawai a aika masa ita duk ta cinye su duka. Kaga abun wallahi daga Allah ne. Abun wallahi daga Allah ne. Idan Allah bai so raba bawansa da rayuwarsa ba, kai baka isa ka raba shi da ita ba. Idan ko Allah ya tashi raba bawansa da rayuwarsa, kai baka isa ka hana ba. Mu kula da kyau, mu kuma riƙe wannan. Kar ka taɓa kallon wani zai iya raba ka da rayuwarka, wallahi ba a yi shi ba. Kar ka kalli wani zai iya tasiri a rayuwarka, wallahi ba a yi shi ba. Idan da wani tsafi ko sihiri zai yi tasiri ko yana tasiri, da tuni ya yi tasiri akan Malam, Allah ji kansa. Ba irin kullin da ba a masa ba, ba irin tutuf tuf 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 da ba a yi ba. Amma da an tofa alaji ya ƙara haske, da an tofa sai ya ƙara gaba, kai kuma da ka tofa sai ka ƙara duhu. Alaji, an yi ko ba a yi ba? Kullum abin sai dai dinga ci gaba. Ba ma su tashi gane waye malam ba sai da malam ya zan babu. Lokacin suka gane waye malam. Da malam ɗin kawai aka sani, amma yanzu bayan ba malam an san tabbas akwai gidan malam, kuma an san gidan raye yake, ba mataccen gida ba ne. Dan duk wanda ya waiwaya da ya ji a ce wai dan malam ne da gaske, i he waiwaya gidan shi, shin akwai wanda zai masa haka in ya tafi? He ce kai akwai damuwa, ɗan Liti kuɗin nan fa ba a samun su, ka zo ka koma makaranta. Kuma ɗan Liti bai koma makaranta saboda mai ka riga ka buɗe mashi ido da kuɗi, wallahi ba zai yi karatu ba, bai da alaƙa da shi. Mun gane abin ai. Yan uwa, mu bautawa Allah, shi kaɗai ke da control ɗin rayuwarmu. Wallahi babu wanda ya isa ya cutar da mu in ba da izinin Allah ba. Sihiri ne kake takama, Allah ya riga ya gama mana abun, tuni ya bayyana mana asirin abun. Ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. In kaga kayo sihirin ka ya ci mu, dama Allah ya kaddara haka za ta faru da mu. In yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, in yuridka bi khairin, me ya ce? Fa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah mai yawan iko ne akan komai, ba wanda ya isa ya baka in Allah ya hana ka, ba wanda ya isa ya hana ka idan Allah ya baka. Mu wannan shine tauhidin da muka riƙe shi, aka karantar da mu shi, aka koyar da mu. Shi yasa ba ma kallon kowa, ba ma sauraron kowa, kawai muna kallon Allah ne kai tsaye. Dukkanin wanda ya shige mana gaba, mu muna gawa Allah ne, Allah ka mana maganin sa. Ba mu ke cewa kauce daga nan ba ko mu ɗauke ka, a cewa muke Allah kauda mana wani, ba kuma kama suna. Allah wanda ya tsare mana hanya, Allah kawo mana da shi. Wannan addu'a ita muke maimaitawa har gobe. Ya Ubangiji, mun kawo kukan mu gare ka. Ya Allah, duk wanda ya tsare mana hanyar nan, Allah duk mai neman raba mu da hanyar nan, ya Ubangiji ka mana maganin sa. Illa iyaka ba mu da kowa sai kai Allahu, ba mu da gata sai Allah, ba mu da wata gwamnati sai Allah, ba mu da inda za mu kai kuka ko ƙara, Allah dai ne. To abin da muke cewa, Allah wanda ya ce zai gajiya ko zai nuna gajiyawarka akan hanyar, Allah ka gajiyar da shi. Illa iyaka wannan addu'a ita ce da take ma wasu zafi, kuma ba da aka iya, ba da aka iya, sai dai haƙuri. Ita addu'a dole mu yi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. In bai cin addu'a ai ba za mu zo yanzu bayi. Ai tuni da alaji tuni sai ga mutum can a makale alaji yana ta tsuntar bola, dan wallahi su matallahi maƙiyanan ba so su ga mu haka ba. To Allah ne ya hana. Ba kuma ina magana ni ba, ina magana duk wani wanda ke zuwa masallaci ne yana da ƴan adawa. Ya sani ko bai sani ba, yana da maƙiya. Ka sani ko baka sani ba, kana da maƙiya, amma dai maƙiyan baka gane su, wasu sun fi maka dariya fiye da kowa. Eh, in ka gansu alaji baki hakkun ne, amma Allah kaɗai sa abin da ke cikin zuciyar. Amma dai wani ya ba da wani sirri, ya ce in ka ga mutum ya taho yana dariya, kalle idan shi, za ka gane shi da gaske yake ko ƙarya yake. Ta hanyar idan za ka gane wanda ya yi dariya ta gaskiya da wanda ya yi dariyar banza. Akwai mai yaƙe alaji, idan shi zai nuna ma. Allah ta'ala shige mana gaba. Annabi Hudu ya ce innamal ilmu inda Allah, ilimin sanin lokacin da azabar nan za ta zo a wajen Allah take. Wa uballigukum ma ursiltu bih, kawai ni dai aiki na shine in isar maku da abin da aka aiko ni kuma na isar.
Walakin ni arakum qauman tajhalun, amma dai ku sani ina kallon ku kuna cikin wauta, akwai ganganci tare da ku, kuma abin da kuke neman yana nan zuwa, ba wai an janye ba, zai zo. Me ya faru ala rahma?
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Na'am.
بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها.
Haka.
وأصبحوا لا تري إلا مساكينهم. كذلك نجزي القوم المجرمين.
Kuma.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
Na'am.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ba da lada. Allah ta'ala ya ce falamma ra'auhu, lokacin da suka ga abin da aka ce a zo masu, suka ce a zo masu da shi din, ba sun ce fa'atina bima ta'iduna ba in kunta minas sadiqin, to ya zo abun. Falamma ra'auhu, lokacin da suka gan shi aridan, yana mai karkatowa, yana mai kaikaitowa, yana mai tunkaro, mustaqbil audiyatihim, yana mai fuskantar inda suke. Da Allah ya tashi kama su, ya kama su inda ba sa tunani. An samu tsawon lokaci ba ruwa, an samu tsawon lokaci ba ruwa, sai aka ga hadari, wa zai yi tsammanin bala'i? Babu, kowa zai yi tunanin ruwa ne za a samu. Alhamdulillah, dama mun daɗe mana ta roƙon ruwa, gashi nan tafe. Lokacin da suka gan shi aridan, yana mai bujurowa, mustaqbil audiyatihim, ya fuskanci gidajensu, qalu hadha aridun mumtiruna, sai suka ce ah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, ai wani hadarin ruwa kawai, aje ai ta kaye kaye, alaji kaye kaye, kai ma kai kaya kaza ai, eh ba batun kaye kaye ba ne, ka gama tattara waje guda, da kai da abin da ka tara din za a watsar da ku ne. Suka ce haza aridun mumtiruna, wannan wani hadari ne wanda zai mana ruwa. Bal Allah ce a a huwa masta'ajaltum bi, abin da kuka nemi a gaggauta zo muku da shi ne. Menene shi din? Rihun, wani irin masifataccen iska ne, fiha, wanda cikin ita wani iska din azabun alim, akwai wata azaba wacce take matsananciya, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kaji kullu juz'iyya kenan, akwai kullu kulli, akwai kullu juz'iyya. Ita wannan iskar in ta zo tana darkake, tana nike, tana karar da kulla shay'in, duk wani abu da ka sani, bi amri rabbiha, bisa umarnin ubangijinta. Fa asbahu, sai suka wayi gari, la tare, baka ganin komai, illa masakina hum, sai mazaunansu. Fa asbahu, suka wayi gari, la yura, ba a ganin komai, illa masakinu hum, face mazaunansu. A su ɗin fa an riga an kare su baki ɗaya, an tashe su aiki kwata-kwata, an halakar da su kwata-kwata, sun zan babu Alaji sai kufai. Malaman sun ce farko abin da suka fara gani daga nesa, alaji ya kaga an ɗauki wani katon dutse an yi ƙoli da shi. Alaji dabbobi da suka fita wajen gari kiwo, kawai dai kaga tinkiya ko raƙumi can sama, alaji iska na ta kaɗawa da shi. Alaji idan kaga raƙumi saman iska, kana saman gida, kana gida sai kaga wani abu ya wuce, irin yadda za ka ga ƴan leda ta wuce haka, kana ɗaya kai kaga raƙuminka ne iska ta wuce da shi a guje. Alaji saboda Allah kana zaune gida sai kaga tirela, tirela kawai ta sama, alaji saman iska, iska yayi gaba da ita. Kai dan Allah wani iska in ta zo ya za ta yi da kai? Alaji kai kaza akwai damuwa.
Allah ta'ala ka tseratar da mu. Allah ka yaye mana dukkan bala'i. Allah ka yaye mana dukkan bala'i. Allah ka sauƙaƙa mana da sauƙinka. Allah ka mana afuwa da afuwarka. Allah damuwa da ke damun al'umma Allah ka yaye. Wannan masifofi da suka yi wa Allah ka yaye. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, dan sai mun gyara sannan Allah ya gyara mana. Wannan wajibi ne. Sun wayi gari ba ka ganin komai sai me? Sai dai mazaunansu. Kaga na ce maka kullu juz'iyya ko akwai kullu kulliya. Ya ce maka ita iskar tana lalata, tana darkake, tana tafiyar da dukkan komai, amma bisa umarnin ubangijinta fa asbahu, sai aka wayi gari la yura, ba a ganin komai illa masakinuhum, sai dai gidajen mazaunan. Shin gidan iska ta ture shi? Kaga kenan ba komai ta ture ba kenan. Mun fahimci abin da yake nufi? Ba komai ta ture ba, abin da Allah ya so ta ture shi ta ture, wanda ko Allah ya so ta bashi tana nan ba inda ya je. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Ba wani wanda ya saurafa alaji. Iskar kaji ba iska ce fa, kwana 7, dare 8, a dare 7, saba layalin wa samaniyata ayyam, dare 7 wuni 8 alaji aka yi iskar kawai ake bugawa alaji, ba sauƙi ba kakkautawa. Kai ka san ƙarfin su ya kai ƙarfi alaji. Mu yan kuci ku ba mu in aka tura iska duka awa 1 2 ta gama abin da za ta yi. Dan alaka ne ko ba ka ba? A kwashe awa 2 ba abin da ake sai zunzurutun iska, wa za ka gani? Iskar fa da za ta zo ta yi abin da take yi yanzu fa za ka ga ba ta wuce minti 5. Cikin minti 5 10 alaji faka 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 hakan nan ta yi ta wuce har gidan da komai. Duk gidan mai da ake ɗaukar mataki kaga ta cire rufin ta jefar da matsiyaci can gefe alaji. Haka ne ko ba haka ba? Duka cikin minti nawa? Ballantana a ce awa 2 aka yi, ballantana a ce a awa 12 aka yi, ballantana a ce an samu 24 hours ana yi. To su waɗannan alaji dare nawa? Saba layalin, dare 7 wa samaniyata ayyamin husuma, da wuni 8 a jere ba ta yanke ba. Kai ka san ƙarfin nasu ya kai ƙarfi, wala ba ɗan ƙarfi ba ne. Iska tana gurgura tana gurgura har ta ɗauke abin. Kai ko naka da an turo ɗan lokaci ta ƙare saboda ba quality, ba inganci. Duk ƙyalƙyal banza ne alaji, ƙyalƙyal banzan kana ji ana ƙyalƙyal banza, to ƙyalƙyal banza kenan. Bature duk abin da ya yi insha Allah da ya tafi ya ce ya yi hauka, ya yi kwaɓa, ya za a iya ƙara irin shi? Ba zai ƙara ba, sai ya rage mai inganci, ya rage mai quality. Shi da ma can bature ai mai yaudari ne, haka aka gaya mana. Da ya zo cikin bahaushe ya ga masu sana'a, ya ga mai turmi, ya kira ya ce nawa nawa na aka ce kaza, ya ɗaga ya sako ya ji dam, bai kuma ya ƙara ɗagawa ya faɗo dam, ya ce kai akwai matsala. Aka kira mai tulu, nawa nawa wannan kaza, kuɗin tulu ka ba su kai kuɗin tukunya ba, amma yana ɗaga ya sako ci kake push, ya ce masha Allah akwai kasuwa, riƙe da kyau alaji. To ai da biyar biyar inda kare na alaji kwana duk cikin kwana in ba sa ba ya kashe tulu. Haka ne ko ba ka ba? In ta juya alaji ya siyo 7 a cikin sati guda kuma duk su mutu. Amma alaji turmi ka taba ganin da aka kashe turmi a gidanku? Tun da ka taso turmin gidanku yana nan, duk turmin da kaga an zazzage shi alaji har ya bula ta ƙasa, to wallahi ina ga maka tun na kakannin kakanni ne, ba na yau ba ne. Amma kai dai turmin da ka taso ka gani gidanku yana nan. To shi bature tuni ya karanci wannan karatun. Allah dafa mana, Allah ka shige mana gaba. Na da can suna da quality da inganci fiye da na yanzu. Allah ne ya faɗa. Allah ce kazalika yadda ka gama masa hakan nan najzil qaumal mujrimin, haka muke sakawa miyagun mutane. Wala qad makkannahum, haqiqa mun ba su dama, fi ma in makkannakum fihi, cikin abin da ba mu ba ku dama ba. In din bi ma'ana ma ce, amma inda zaka sama ɗaya kaga kuma ta maka yawa. Wala qad makkannahum fi ma makkannakum, kaga abin a hankali, fi ma in makkannakum, amma in din bi ma'ana ma ce. Haƙiƙa makkannahum mun ba su dama.
Fima a cikin abin da in makkannakum fihi, ku din ba mu ba ku dama a ciki ba, ma'ana mun ba su ƙarfin da ku ba ku da shi, mun ba su lokacin da ku ba ku da shi. Haka ne ko ba haka ba? Waj'alna lahum sam'an, jin su yafi naku, wa absaran, ganin su yafi naku, wa af'idatan, zukatansu sun fi naku. Zuciyar da za ta shekara 1000 tana tunani, ka hada da zuciyar da ta shekara 350. Idan da ya shekara 700 yana gani, ka hada da idan da ya shekara 250. Alaji, ta ina za ka kai? Ba ka kai juriyarsu, ba ka kai kwalitinsu, amma a haka suka saba ma Allah, kuma Allah ya ɗau mataki. Kai ɗin kana tunanin za ka tsira ne? Wallahi su matallahi Allah na nan biye da kai ɗan uwa, sai ya riske ka. Fama aghna anhum sam'uhum, Allah ce jin da muka ba su bai amfanar da su komai ba, wala absaruhum, ganin nasu bai amfanar da su komai ba, wala af'idatuhum, zukatan ba su amfane su da komai ba, min shay'in shine da komai, idh kanu yajhaduna bi ayatillah, domin sun waye gari suna musu, suna jidali, suna ja'in ja da ayoyin Allah. Ba kowa ke ja'in ja da ayar Allah ba sai kafiri. A ce ma Allah ka ce waye ce a ce Allah? Waye ce a ce Allah? A'a, kai dai ka bar mutum kawai, mutum shege ne. In ya mutu ma sai an hada da ɗauri. Alaji, mutum shege ne. Mu dai abin da muke fata, ya Ubangiji ka bakanta ran maƙiyanmu da mu, ma'ana su ga mu ran su ya ɓaci. Eh mana, su ga mu ran su ya ɓaci. Yau ɗin da muka haɗu da wani alaji, tun da muka haɗu ya murtuke turnuke. Na kuma je da dan ƙarere mota ta mala huci take. Na lailaya, na lailaya, na kaɗa, na ba da fififififi. Alaji, ga ni ɗaure da belt, ballanta na ka turo man ɗan Road safety. Alaji, na ɗaura belt. Eh, ya kalle ni, na kalle shi, bai ce man komai ba. Ya shiga masallaci, wai sallah zai. Nace to ni ma ina nan tafi ai, ni ma na ɗora alwalata, na shiga, muka je muka daidaita sahu. Alaji, ana sallama sallah ne, bai ce komai ba, sai da na bari ya fito dan na ce, malam wani, assalamu alaikum. Na miƙo na ce assalamu alaikum, ya ce alaikum assalam. Allah shi kyakkyawan sakamako. Eh, ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ni mai sallama ne miƙa mai hannu, ba dan yana so ba, ya karɓo, ya karɓa, ba da ya iya. Alaji, kowa da ke wajen ya ce Allah san barka, shi kam alaji ko sannu. Na ce Allahu akbar, Allah na gode maka, Allah na ji daɗi. Wallahi abin da faɗa zuciyata, na ce Allah na ji daɗi. Wallahi su matallahi ci gaba fara gani muka yi. Ba kuma ina magana da kaina ba ne, kai ka san ka fi da ci gaba, kai ka sani. Amma in ka ƙi a ce a maimaita abin da aka yi bara, ba ka so ba. Allah ta'ala ka ƙara ciyar da mu gaba. Allah ta'ala ka ɗora mu akan maƙiya. Ya Ubangiji, kar ka sa su yi tasiri akan mu. Qul mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. In Allah ya so da hanyar Allah ba ran da za ta tsaya. Saƙon Allah yana isa inda ake buƙata ya je, kuma da ƙarfin ikon Allah sai ya je inda ba kwa tunani. Wani ma zagin abin yake, da aka je gidan shi, matar shi ke ta mata ce ina malamin nan naku? Wato ko shi yana zagin wani ne cewa ɗan kaza ɗan kaza. Ran ya ɗauki abokin nashi suka je gida, he matar shi ke cewa wani ko barka da ƙoƙari, wallahi ina ta jin abin da ake yi, Allah saka da alheri, ina malamin naku, da Allah gaishe da shi. Kaga kai kana ta hayaniyar banza, matarka ta abin nan. Ai mu taimakon da Allah ya mana kenan, da matan da ke gida suke bi, wallahi suna bibiya, matan sun fi bi fiye da mazan. Mazan ma bi suke, ba wai sanu a hankali ba, wallahi bi suke a guje, a karce. Wani dan wace gama ya je asibiti an masa haihuwa dab da magarib, gashi an kira sallah ga kuma ana karatu. Mutanen ci ake to, ci ake to, ai an riga an kira sallah. Wasu ya ce a ai lafiya lau, har ma gama ji kafin a yi sallah, kowa da rediyon shi a hannu, wannan ya kara waya, kowa kuma ba wai karkai tunanin wasu ne na musamman, kowa da abin da ɗin shi a makale.
Ta ake da Allah dan bari a gama ne. Ai abin nan kai ya kai haka dai. Yace na ɗauka ko wani abu suke abin haida ya je ya ce wallahi na ji shi ne suke ji. Shi suke ji alaji bi suke sau da kafa. Wannan ganin damar Allah ne, da izinin Allah saƙon sai ya je inda ba kwa tunani. Abin dai da ya rage mana shine mu Allah ya riga ya gama mana komai. Abin da ya rage shine mu wa Allah. Yan uwa, aikin da za mu wa Allah shine mu rage gulma, mu rage kilibibi, mu rage hasada, mu rage giba. Munafunci kuwa bai rabuwa. Kai kafin munafiki ya tuba ya gane, kafiri 10 ya gane. Ai shi matsalar munafiki kullun ce zai ai mun san komai duk ƙarya ce. Shi kuma wanda bai sani ce wallahi ban sani ba, yau na sani. Ina je ce ashe duk ƙarya ce, ashe ma duk abin da ake faɗa ba haka ba ne. Ka fahimci abin? Shi wanda bai sani ba ran da ya je ya ce wallahi ban san haka abin yake ba, ashe duk ƙarya ake gaya mana. Shi kuwa munafiki sai an faɗa ce duk ƙarya ce, mu ciki abin muka tashi. Allah ta'ala ka mana maganin munafikai. Ka san maganin munafiki shine Allah ya ɗora imani gaba, mai imani ya sama, to ya ci uban munafiki kenan. Munafiki baya buƙatar ƴan uwa su ci gaba, bai buƙata. Har kullum abin da yake buƙata shine su yi ƙasa. In Allah ya soya da hanyar Allah ba za ta yi baya ba. In Allah ya soya da mabiya Allah ba za su yi baya ba. Da ƙarfin ikon Allah abin da baka son gani sai ka gani. Wannan sai ya faru dole ne, alƙawari ne Allah ya ɗaukawa kansa. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wannan alƙawari ne, kana so ko baka so saƙon Allah sai ya kai inda Allah ya so ya je. Kawai abin da ya fi ma zaman lafiya shine ka miƙa wuya, ka sallama ma yin Allah. Ba yin mu ba ne wallahi, yin Allah ne, yin Allah ne. Tun da rayuwar malam yana faɗa cewa ba iyawarsa bace, iyawar Allah ce. Babbar aya da yake kawo ya kafa shine law an faqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ganin damar Allah ne ya haɗa kan bayin, ba wai ba wayan ko dubarar wani ba ne. Yau inda haɗin malam ne da zaka gan shi yau, inda haɗin malam ne tuni ya watse. A haɗin Allah ne, shi yasa Allah da ya haɗa abin kuma sai ya tabbatar da shi. Wallahi karkai tunanin nan ba ni kujerar nan tafiyar nan za ta tsaya, in ba ni ma za ta ci gaba insha Allah. Ganin damar Allah ne. Tunanin da muka taɓa muka dinga yi da can kenan ai. Da yawan wasu sun so sun yi burin ina ma Allah ya karɓi rayuwarsa kafin malam. Me yasa suka yi wannan fatan da burin? Tunaninsu shine idan malam ya tafi tafiya ba za ta tsaya ba. Dan Allah an yi wannan tunanin ko ba a yi ba? To amma me ke faruwa yau? Wallahi su matallahi wasu sun yi wannan burin cewa Allah ka sa mu yi gaba, dan tsoron abin da zai biyo baya. Ashe abin da zai biyo bayan alkhairi ne. Wannan shine ya ƙara gwada mana garantin hanyar Allah ba ta rushewa. Kuma bari in baka wani misali tsakaninka da Allah, da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rayuwa da yau, wani lokaci aka fi samun adadin masu imani? Yau suka fi yawa ko? To karkai tunanin ran da wani wata da'awa Allah ya ba wani damar kafa wata da'awa, kar ka yi tunanin in ya tafi da'awar za ta tsaya. Ka riƙe wannan karatun. In dai an kafa hanyar dan Allah, to ko an tafi hanyar tana nan. Dukkanin abin da kaga ya rushe dama ba dora shi kan asasi na takawa ba. Idan kana son abin ka ya tabbata, to ka dora shi kan asasu takawa, ma'ana harsashi ko foundation ko matsayi na jin tsoron Allah. Idan ka tsaya kan takawa sai Allah ya tsaya maka. To Allah ta'ala ka shayar da mu. Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Za mu gani he mu samu wajen da za mu ɗan ci burki ai. Sura kaɗan dai amma. Fama gana anhum samuhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa kanu ko kuma wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suka kasance suna izgili da shi ya rutsa da su. Ana cewa lalle akwai hadari sosai. Allah ta'ala ka shayi da mu ruwa mai albarka. Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu, kai ya zama azaba. Sadaqallahu alazim. Abinda makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada.
Kuskure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sula zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah.